A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu rabbi za mu ci gaba da kawo muku fa'idodi, abubuwan da suke inganta rayuwa da addini, da ci gaba da wayar da kai akan cututtuka, tun daga matsala na jinnu, sihiru da maita, da kuma ciwuwuka da na gangan jiki waɗanda aka sani a zahirance, waɗanda ake iya ganewa. So a yau insha Allahu rabbi mun zo muku da wani bayanai ko abu akan magana da muke so mu yi. Wata cuta ce da take damun mutane. Abun mamaki, a cikin mata kashi 100 za ka ga kashi 90 suna ɗauke da wannan ciwo. Haka kuma maza, a cikin 100 za ka samu 75 suna da wannan ciwo. Shin magidanta ne ko kuma waɗanda ba magidanta ba, ma'ana masu aure ko marasa aure, wannan ciwo dai kusan ya zagaye gari ko ina, ya zamto gama gari. Wannan ciwon ba komai ba ne, shine ciwo na sanyi, amma mai sanyi na mara, ma'ana waɗanda a turance suke kiran shi ko a ce urinary tract infection, Turawa kenan, ma'ana ciwon sanyi na mara wanda yake na mafitsara. Domin wasu suna ɗaukan shi kawai a ce infection, a ce kawai kowa na da infection. To wannan kalma dai kawai Turawa ke amfani da ita wajen nuna wani taɓuwa meki a cikin jiki, cikinsa ko bayansa ko wani abu makamancin haka. Da abin da ya taɓu za a iya cewa ana kiran shi da wannan kalma. To amma abin da muke so mu magana, idan kuma mutane sun ɗauke shi matsayin infection kamar yadda ake kira, to muna so mu bayani akan shi wannan infection, amma na me? Na mara, matsala ta sanyi wanda a Hausance kowa ya san shi, wanda ake ɗaukan shi a bayan gida na gama gari na kowa da kowa, ko kuma ana samun shi tsakanin ma'aurata, ko miji ya ɗauko ya sa wa matan shi. Wannan sanyi na da matakai, mataki har zuwa kashi na uku da yake cutar da jiki, ma'ana kama a ce yana da primary stage da kuma secondary zuwa har tertiary. Ma'ana mataki na farko shine a ce ai ƙaiƙayi na mara. To wannan mataki na farko, ko kuma in ce alamomi da za mu ba da a kansu, shine alaman ƙaiƙayi na mara. To wannan yana mataki na farko kenan. A ji cewa ana samun ƙuraje, duk da wasu idan suka yi shaving ko a ce in suka yi aski suna samun wannan ƙaiƙayi, ba shi yake nufi ba. Ƙaiƙayi ne yake zuwa da zafi da raɗaɗi. To wannan ƙaiƙayin shi muke magana a kai. Sannan in an sosa, wata fata ta taso mai wari, wanda tana da matuƙar wari, sannan tana fitar da wani abu kamar amosari fari-fari. To wannan alama ne na infection ɗin da ake magana, ko kuma sanyin mara, mutum ya samu da ciwon sanyin mara wannan. Sannan na biyu, idan ya shiga ciki kuma yana haifar da farin ruwa mai wari shi ma a ruwa na fitowa daga gaban namiji ko mace mai wari, wanda akwai mataki na wannan ruwan da shi kanshi yake nuna alama cewa sanyin ya shiga ciki, ya riƙe mafitsara, kwarkwaron mafitsarar kanta da inda sito ɗin da fitsarin ke taruwa, inda yake tara fitsari kenan. Sannan kuma yakan kai ga zuwa ga har ita kanta ƙoda, wannan shi sanyi na mara ɗin kenan wanda ake ɗaukan shi. So mu fahimta sosai, shi dai wannan sanyi na mara ba virus ba ne. Akwai abin da ake kira bacteria, sunan shi kenan, wanda ita wannan bacterian tana rayuwa ne, ma'ana tana da naci. Idan sun mutum ya zo ya kamu da ita, sannan takan samu gurare ta makalkale a cikin jikinsa. To idan ya kai ga mataki na ƙarshe, a ce mataki wanda yake shine mafi muni, ya kai ga ya riƙe ƙoda kenan, yakan haifar da Ciwon ƙoda, ko kuma kaman yadda ake magana masu pyelonephritis, wanda yake faruwa dalilin wannan sanyin mara ɗin ya kai gare ta, ya samar da wani ciwo na musamman a ita kanta ƙoda. To jama'a, mu kula sosai domin shi wannan sanyin. Haka kuma a yanayin alamomi da muka yi magana na farin ruwa da zai dinga fitowa, akwai wanda yake fitar da wani ruwa mai wari kamar majina, wanda yake ba majina ba ne, ma'ana wanda ake kiransa gonorrhea. Yana da alama na koriyar majina, ya dinga fitowa ba gaira ba dalili, kawai sai dai ka ga yana ɓata ma tufafi. Duka dai wannan alamun daga wannan sanyi ne. Akwai saurin jin fitsari. Daga cikin alaman wannan ciwo, me shi zai kamu da jin fitsari regular, ko da yaushe ya dinga jin fitsari, ko kuma in ya je ya yi fitsarin ɗan kaɗan. Duka wannan alama ne. To ɗan uwa, kada ka ɗauki wannan ciwon cewa ba tare da kawai ai ciwo ne. Wannan ciwo ne mai matuƙan naci. Wannan ciwo ne da idan ya kai wani mataki sai ya zamto yana shan ruwan jikinka, yana tsotse ka, saboda su wannan bacterian da suke amfana da jikin suke sanya mai alama. Abin da zai baka mamaki, wannan ciwon idan ka ɗauke shi baka ɗauke shi da mahimmanci ba, akwai matakin da yake kaiwa ya rikida ya kasance kamar ciwon daji, har ya fasa jiki. Saboda me? Yana cin cikin jiki, domin wannan warin da yake fitowa daga ciki yana ƙona duk wasu sinadarai masu amfani da suke taimakawa jiki. Wannan ciwo sannan daga cikin alamominsa yana yawo ko ina, ya shiga cikin jiki, ya dinga yawo baya, ka ringa jin suka kamar an soke ka da wani mashi. Domin me? Saboda yana sukan ƙoda. Wannan ciwon sai ka ji baya ya kage kamar an soka ma mashi. Duka yana daga cikin wannan. Akwai alamominsa da yawa, a masana sun yi bayanai a ɓangarori da dama. To wannan dai Malam Abubakar Mai Godiya ya yi ƙarin haske ne, domin alamomi suna nan da yawa. Mun faɗo muku illa da wannan ciwon yake yi domin ku daure ku magance wannan ciwon. Kuma kada wai kai kana da shi ko matarka tana da shi, kai ka ce kai baka da shi. Idan har kuna ma'aurata, mafi aksari idan ɗaya ya kamu to ɗaya yana tare da shi. Wajen magance shi sai kun sha magani gaba ɗaya. Kuma kar ku yi tunani wannan ciwon kawai da kun sha magani lokaci ɗaya ai ya tafi. Ciwon nan yana da saurin dawowa, yana sai kun ɗau matakan kare kai. To daga cikin Malam Abubakar zai ba ku wata fa'ida da take taimakawa sosai da zai sa wannan ciwo kaga cewa ya an koda wajen kamuwa da shi an samu sassauci. Idan har akwai wannan ciwon bayan an sha magani, to a yi ƙoƙari bayi gaba ɗaya a samu gishiri a tafasa shi sosai, sannan a wanke bayi da shi sosai. Yayin da aka sha maganin wannan ciwo, a tafashe gishiri mai, alal misali, za a iya samun quantity ruwa a ce kaman caplet ɗaya, kamar a ce 20 liters, sai a samu gishiri kaman a ce rabin mudu, sai a tafasa, sannan a zuba a wanke bayin da shi gaba ɗaya. To in Allah da wannan bacterium za ta yi saurin mutuwa, saboda wasu suna wani shiririta, kawai za su yi ta shan magani, sannan kuma bayan da suke ma'amala wannan yana nan, da sun zo sun durkusa ya ce ai magungunan da muke sha baya yi. To daga kai ne baka ɗau matakin da ya kamata ba. Kuma yara ƙanana na kamuwa da wa'annan, haka su ma manya waɗanda 'yan mata ne, yara 'yan shekara 3 ne, shekara 2 duka. Sannan kuma a kiyaye ɓangaren yara waɗanda suke ƙanana wajen sa musu famfas a manta, suna kamuwa da wannan ciwon. Famfas a manta uwa, ko in aka samu da ƙazama uwa ko kuma mai shiririta, ku yi haƙuri iyayenmu mata don kuna da shiririta da yawa. Sai a ga yaro ya yi, an san ya yi, ya fitar da abin nan daga jikinsa, kuma wai sai a bar shi ya fi awa. Wata ma abun mamaki, ta bar yaro da famfas ya awa 12, bayan ya kwana ma ya wuni, he a ce ai bai yi komai ba. To akwai infection. A yi ƙoƙarin kiyayewa, wannan mataki ne da zai taimakawa ƙwarai ƙwarai da gaske. So idan wannan shine farkonka na shiga wannan channel na Mai Godiya TV, to kai ƙoƙarin ka Sharing, ka danna ƙararrawa, duk yayin da muka saki sabon fa'ida mai amfani za ta shigo kai tsaye. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.